A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin watan kogi na Furatu. Dama akwai koguna, akwai Nilu, akwai Furatu, ga yanan dai. To wannan kogon da ake kogi da ake magana kogin Furatu. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 271, yake cewa duk wanda ya ga yana shan ruwa a kogon Furatu, to haƙiƙa zai samu albarka da amfani, saboda faɗa Allah maɗaukakin sarki cewa lallai haƙiƙa Furatun nan yana ɗaya daga cikin magudana na wani ɓuɓɓugo ko a ce wata idaniyar ruwa na aljanna, kamar yadda suke ta faɗa a cikin tarihi da dama. Bayani ko babi da yake da alaƙa da mafarkin Furatu haƙiƙa yana da tsawo, yana da yawa, sai dai mutane su riƙa tambayan mu a lambobinmu da muke editing. Wallahu a'lam.